Ya halatta ba Yahudiya ta maka zoɓo rodo ka saya ka sha, ko kunun zaki, ko ta soya ayaba, ko ta soya abin nan wainar kwai da doya ka ci, ko kosai ko alale, ya halatta ko bai halatta ba? Waɗansu malamai suka ce ya halatta, waɗansu malamai suka ce bai halatta ba.
To yanzu dama halattawa da haramtawa na malamai ne, ba na Allah ba ne. Malamai ke halattawa. To yanzu inda wurin annabi ake anso dan Allah hukuncin zai yi a ce wasu malamai sun ce ya halatta, wasu sun ce kuma haramun ne. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kaziba haza halalun wa haza haramun litaftaru ala Allahi alkazib. Allah ce haramun ne wani dan adam ya miƙe ya ce kaza halak ne, kaza haram ne, haka kawai, ba wai Allah ne ya ce mashi ba. To yanzu su malaman da za su ɗauko hukunci, wasu su ce kaza halak ne, kuma wannan shi hukuncin ma na haɗa faɗa ne, wai waɗanda ba musulmi ba wai haramun ne su yi maka ƙosai ka ci, ko su yi ma soɓarodo, ko su soya maka waina kwai, ko su yi maka kaza. Kuma yanzu duk kayan abincin da ake amfani da su ba su suke sarrafa mana ba wai?
Ƙwarai ko.
Eh?
Haka yi.
Ka bincika duk kayan tireda da ka gani, biskit da ka gani, da chocolate da ka gani ciki, da abin da duk kake saye ka kai gidanka a sarrafa maka, kai ka haɗa shi kai? Ba sadin za a kawo maka kifin gwangwani ka je ka sa, su suka sarrafa shi, su suka yi miya suka sa. Tsaba haɗa faɗa ne fa kawai. A ce wai in mutum ba musulmi ba ne, wai abincin wurin shi wai haramun ne a ci. Kaga yanzu wannan har irin abin da za su yo su saida. Akwai masu abinci waɗanda ba musulmi ba ne za su yi abinci su saida, mu ma mu yi mu saida musu.
Ƙwarai ko.
Ai kamfani na biskit a zo a saida ma yaranku. Eh? Wai shine sai ake cewa to wasu malamai sun ce duk abinci ko wani abu da aka sarrafa, in dai wanda ya sarrafa shi, jin irin su Coca Cola fa. Eh?
Ƙwarai ko.
Duk waɗannan kai kana tsammanin musulmi ne suke zanna su sarrafa? To yanzu inda hukuncin daga wurin Allah yake, su malaman ya za a yi in dai da gaske mabiya annabi ne sai su yi saɓani bayan annabin ya faɗi ya ce haram ne, sai wasu su taso su ce, wasu su ce halal, wasu su ce haram. Da haka kenan hukuncin ba daga annabin yake ba, su ne kawai suka yi nazari suka tsara, shi yasa suka yi saɓani, wasu suka ce haram ne, wasu suka ce halak ne. Ina fata karatun ya fito fili, ko har yanzu bai fito fili ba?
Ya fito.
Sannan kuma misali, bari mu ƙara tafiya wani haɗin faɗin kuma. Bari ka ji wani hadisin da ke cikin Bukhari, shi ma su karanta shi da kansu, su karanta shi.
Daurin aure ka je irin maroka da suke cewa wani dan wani jikan wani dawa da kai birni ne ya dangin gidan wani, abinda manzo Allah ce ba kuɗi zaka bashi ba, sai ka ɗauki kasa sai ka watsa masa. Wannan ita ce sunna game da shi. Wanda duk yazo yana yabanka a gaban fuskar ka, ka ɗauki kasa ka watsa masa.
To duk wanda ya zo yana yabanka a gaban huskar ka, to ka ɗebi ƙasa ka watsa mashi. To da kuke zuwa yanzu wurin 'yan siyasa kuma kuna yaban su, kuna cewa kuna ƙoƙari.
Ƙwarai kuwa.
Ba za ku yi aiki da wannan hadisin ba? Da za ku ce shugaba fa yana yaba maka, yana ƙoƙari, yana ƙaunar ka, yana son ka. Mu ma nan muna son ka tsakani ga Allah. To yanzu gashi hadisin ya ce muku in dai mutum gaban ka ya yabe ka, to ka ɗebi ƙasa sai ka watsa mashi a hadisin.
Eh.
Eh? To ya kamata ka duk inda aka gunku kuna zannawa kuna wannan yabon, kenan shi mutumin kamata ya ɗebi ƙasa ya watsa maku, shine yayi aiki da sunna. Eh? Haɗin faɗa ne fa kawai, su kansu zaɓe suke sai wanda ya yi masu. Idan mutum ya zo ya yabe ka gabanka, ko kuma maroƙi ya zo ya taso maka, in kana da halin abin da zaka bashi ka ɗauka ka bashi. In baka da hali kuma kai mashi fatan alkhairi, ba shikenan magana ta wuce ba?
Kenan.
In baka da ra'ayin badawa shikenan sai kai mashi fatan alkhairi. In kana da ra'ayin badawa kuma ka ɗauka ka ba da. Amma in kai aiki da wannan sunne, ka ɗebi ƙasa ka watsa mashi, shi kuma in ya sungume ka ya buga da ƙasa fa.
Shikenan.
Ai ya kamata hadisin ya bayani ya ce in dai kaga ka hi ƙarhin shi, ai zai iya yiwa ka watsa mutum ƙasa kuma shi ya hi ƙarhin ka. Kai kama haɗa kanka da maroƙi. Za a gansu san gama san gama katti.
Ƙwarai ko.
Ka sake ka watsa maroƙin ƙasa, wallahi tallahi ya sungume ka, gidan biki ne kuma ka gani zai ɗaga ka sama ya shirga ka da ƙasa. Ya kamata kafin shi mai ruwaito hadisin nan ya ruwaito, ya kamata ta ce amma in ka lura cewa ka yi ƙarfi.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane, kasan da yake an ce abu aiki da hankali. Eh? To sannan alaramma mu yi gaba.
Na'am.
Ka san mun yi maku magana cewa inganta hadisi ba annabin ake kai mawa ya inganta hadisi ba. Muka ce akwai Nasiruddinul Albani wanda mun yi zamani da shi. Sadda Albani ya rasu shekara ta 7 ina wa'azi, 99 ya mutu. Nasiruddin Albani ba wannan fake na nan Najeriya ba. Shi Albani akwai original wanda duk wanda kaji an ce ma Albani ya kwaikwayi wancan ne, shi wancan bature ne. Shi kanshi yana inganta hadisi, ya ce wannan hadisin ingantacce ne, ko kuma ya kalli hadisi ya ce wannan hadisin da'ifi ne, ya kawo dalilai.
Ana cewa wa sahahul Albani, kuma ana cewa da afahul Albani, ana cewa Albani ya inganta wannan hadisi, ana cewa kuma Albani ya yi mi ya za'afa shi. Kuma bana Albani shekara 6 rasuwa, shekara shi 26 da rasuwa. Saurara ka ji bayanin shi, saurara ka ji bayani daga cikin bayanai akan shi. Bari mu sa malamin su shi ma ya bayanin.
To a ka'idar da ake tafiya, idan Buhari da Muslim sun rawaito abu, ba a ce Albani ya inganta shi, an gane? Amma kaman su Abu Dawud, su Turmizi, su Nisa'i, Ibn Majah, Baihaqi, Jami' Sagir, wannan za a iya ce Albani ya inganta shi idan akwai abin da bincike da ya aka ya tabbatar. Sai ya sa ma waɗanda tafai ya raba su kashi biyu: akwai Sahihu Turmizi, akwai Da'if Turmizi, akwai Sahih Abi Dawud, akwai kuma Da'if Abi Dawud, akwai Sahih Ibn Majah, akwai Da'if Ibn Majah. Amma Buhari da Muslim kwata-kwata ba a ce Albani ya inganta su, dama su duk ingantattu ne. An gane wannan? To shine wannan ɗan tambihi.
Kun fahimci ai magana ko? Cewa in dai ba cikin Bukhari da Muslim, shi wannan dama duka ingantattu ne, baya da ikon ya zo ya ce ya inganta ko ya da'afa. Amma in ya ga hadisi can a wani littafi wanda ba a nan ba, to yana da iko ya inganta, kuma yana da iko ya ce a wannan kuma da'ifi ne. Kuma Albanin nan bature ne, mun yi zamani kuma da shi. Bana shekarar shi 26 da rasuwa, ɗan ƙasar Lebanon ne. Shekara ta 7 ina wa'azi sadda ya mutu, 99 ya mutu. Ba Albani wannan na gaya muku na ƙasar mu ba da sauran Albani da ake yi, waɗannan fake ne. Asali wancan shine original Albani wanda yake bature ne. To kuma shekara shi 26 da rasuwa, shi ma an yadda yana inganta hadisi, yana da'afa shi. Ga littattafan shi nan yayi, irin su Irwa'ul Ghalil, irin su Silsilatul Ahadith Da'ifa da Silsilatul Ahadith, sai duk shi yayi su. Wannan kada ya isa. Yanzu da an yi shekaru shekaru shikenan, wani sai ya tsammanin Albanin sun yi zamani da manzo Allah. To irin haka ne shi ma Bukhari, yadda Albani ya zo haka nan ya riƙa inganta hadisi, haka shi ma Bukhari ya zo ya riƙa ingantawa.
Gaskiya ne.
Shi Albani bature wancan na Lebanon, wanda yake shekarar shi 26 da mutuwa.